Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke ikirarin cewa da bai ci zaɓen da aka yi a shekarar 2023 ba da tarihin Najeriya ba zai taɓa cika ba. Wasu daga cikin al'ummar Najeriya na masu mai da martani bisa wancan ikirari da cewa tabbas suma ba za su taɓa mancewa da irin mawuyacin halin da tsarin mulkin jagaban ya jefa su a ciki ba.
Kun zo kun karya tattalin arzikin ƙasa, kun ƙara mutane man fetur, ga haraji, ga rashin tsaro, domin jama'a sun gaji. Saboda haka arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya an ɗau alƙibla. Yanzu mun daina yadda wani mutum ya lulluɓo kitimurmurarsa ya zo ya ce ya zaɓe zaɓe.
Cece kuce yana ci gaba da ruruwa tsakanin 'ya'yan jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya da kuma takwararta ta jam'iyyar ADC, bisa zargin juna da yin amfani da mutuwar shugaba Muhammadu Buhari wajen neman farin jini da kuma samun karɓuwa idanun al'ummar Najeriya. Can a ƙaramar hukumar Kumbotso kuwa wata guguwar siyasa ce ta turnike tsakanin magoya bayan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya da kuma tsagin APC Gandujiya. Lamarin da ya haifar da musayar zafafan kalamai a tsakaninsu.
Yau a matsayinta na wadda take suyar awar a gefen kwalta, da fitowa ta yi ita ma ta nuna kwalamarta da kwaɗayinta akan a zo a taimake ta.
Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsar rayuwar 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya bada dama. Har yanzu ana ci gaba da cece kuce a tsakanin jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya da kuma abokiyar burmunta wato jam'iyyar haɗaka ta ADC bisa zargin juna da yin maye fake da agana wajen neman goyon bayan 'yan Najeriya ta hanyar fakewa da mutuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da jam'iyyar APC ta musanta zargin da jam'iyyar ADC ke yi mata na cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na yin amfani da mutuwar tsohon shugaban domin samun karɓuwa gurin al'ummar Najeriya. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin yada labarai Sunday Dare ne ya bayyana wancan zargin da ADC ke yi da abin kunya. Har ma ya ƙara da cewa ita jam'iyyar haɗakar ce ke fakewa da guzuma tana harbin karsana wajen siyasantar da lamarin saboda tsabar neman suna a gurin jama'ar Najeriya. Bugu da ƙari, gwamnatin tarayyar ta ce marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya cancanci duk wata girmamawa da ake masa, saboda hakan ne ya dace da shi. Sai dai masu ganin baiken gwamnatin jagaban na ganin cewa ba komai bane yasa suke yin wancan haƙilo, face ƙoƙarin jifan tsuntsu biyu da dutse ɗaya wajen ganin sun lallaɓa magoya bayan tsohon shugaban ƙasa da nufin janyo su a jiki. Har ma wasu ke ganin wancan zargi da jam'iyyar ADC ke yi wa gwamnatin shugaba Tinubu na da alamun ƙamshin gaskiya. Musamman idan aka yi la'akari da irin ƙorafin da jikan tsohon shugaban ƙasar Najeriya marigayi Alhaji Shehu Shagari wato Nur Muhammad Mahi, da ke cewa a lokacin da kakansa ya rasu a shekarar 2018 a lokacin mulkin marigayi Muhammadu Buhari ba a yi masa kwatankwacin irin waccan jana'iza ta girmamawa ba. Sai dai ana iya cewa wannan lamari bai tsaya iya haka ba. Kasancewar 'yan kwanaki kaɗan bayan kammala jimamin rasuwar marigayi Muhammadu Buhari, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ziyarci jihar Kano Dabo domin yi wa iyalan marigayi Alhaji Aminu Ɗantata ta'aziyyar rashinsa da aka yi a kwanakin da suka gabata. Sai dai kuma 'ya'yan jam'iyyar ADC a nan Kano na ganin cewa iya abin da al'umma suka yi wa shugaban ƙasa na rashin murna da zuwansa ya isa kaɗai ya nuna wa duniya irin yadda jam'iyyar APC za ta tsinci talatar ta a Laraba a hannun jam'iyyar ta ADC idan lokacin zaɓen 2027 ya zo. Kamar yadda Honorable Suyudi Nasir Ziyara ke yin ƙarin haske.
Ta'aziyar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya kawo jihar Kano na marigayi Hassan Ɗantata, Allah ya ji kansa da rahama. Wannan ta'aziyya ta bashi mamaki domin jama'ar Kano 'yan kasuwa ne, tun daga airport jama'a ba wanda ya ɗaga mar hannu, ba a san ma ya zo ba, haka ya zo ita ta'aziyar sai ya fice. Sakamakon kun zo kun karya tattalin arzikin ƙasa, kun ƙara mutane man fetur, ga haraji, ga rashin tsaro. To shi yasa jama'ar Kano suka ɗau alƙibla. Jama'ar Kano yanzu ta Atiku Abubakar ce da Najeriya ma gaba ɗaya, domin Mun idan ka ga ta'aziyar da Wazirin Adamawa Atiku Abubakar ya kawo Kano, tun daga airport har gidan Alsami Ɗantata, jama'a ne suna ɗaga hannu kamar sa ɗaga motarsa. Haka ya je gidan gwamnati ya ta'aziyya, nan ma jama'a ihu suke, Allah ya kai mu 2027. Idan ka duba kuma ta'aziyar da ya je na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari Daura, mutanen Katsina yadda ka san gobe ne ma zaɓe, haka suka fito suka tari Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, shugaban ƙasar gobe, domin jama'a sun gaji. Saboda haka arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya an ɗau alƙibla, musamman matasa. Yanzu mun daina yadda wani mutum ya lulluɓo wata kitimurmurarsa ya zo ya ce ya zaɓe ya zaɓe. To canji ne ya zo. In Allah ya so yadda za mu yi zaɓe irin na Senegal a Najeriya, in Allah ya kai mu 2027, to irin za mu yi a Najeriya. Kuma muna kira ga jama'a a shigo wannan jam'iyya ta ADC mai alamar masabiha, ita ce za ta kwaci Najeriya daga halin ha'ula'i da jam'iyyar APC da mutanenta ta sa mutane a ciki. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara.
Honorable Suyudi Nasiru Ziyara na tsaka da jefa waɗancan kalaman ƙalubale ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, sai muka jiyo Ahmad Umar Madola, kakakin ƙungiyar Arewa Media, ɗauke da saƙon bangajiya ga ɗimbin al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni, musamman ma waɗanda suka je tarbar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a yayin ziyarar ta'aziyya da ya zo jihar Kano a madadin Honorable M Nasir Ja'oji.
A madadin adangarin ƙasar Hausa, wato M Nasir Ja'oji, ƙarƙashin jagorancin shugaban wayar da kan al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni bisa marawa Nasir Ja'oji baya a 2027, wato Alhaji Sa'id Danjuma Baba, suna miƙa saƙon bangajiya ga al'ummar jihar Kano, musamman al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni, bisa wannan fitowa da suke ta ɗango na tarar shugaban ƙasa Asiwaju Ahmad Bola Tinubu zuwansa Kano ranar Juma'a domin yin ta'aziyya ga iyalan Alhaji Aminu Ɗanta ta, Allah ya ji kansa da gafara. Kowa ya ga yadda M Nasir Ja'oji ya baza capacity a jihar Kano, domin a yanzu dai ba mu da fitila da take haskawa a APC mai jini a jika irin M Nasir Ja'oji. Bayan shugaban ƙasa ya zauna ya kirawo shehi ya tambaye shi, "Where is my son Ja'oji? I saw his people but I didn't see him." A nan take shehi ya zo ya rungume Ja'oji yana ce masa, "Our father want to see you immediately." Wannan ba ƙaramin abin alfaharinmu ba ne, sabida babu wanda shugaban ƙasa ya yi haka in ba Nasir Ja'oji ba.
Fitar Ahmad Umar Madola ke da wuya, Idris Manaja Tarauni shi ma ya shigo ɗauke da jinjina bisa irin yadda Honorable M Nasir Ja'ojin yake hidimta wa makarantun Islamiyya da kyautar manya-manyan kuɗaɗe, lamarin da yasa suka naɗa shi muƙamin garkuwar ilimi a ƙaramar hukumar Tarauni.
Dukkan makarantar da ta sauka, in dai an gayyace shi ya je ko wakilci, ₦500,000 ce za a ba su. Da haka wannan dalili ya sa muka naɗa shi garkuwan ilimi a faɗin ƙaramar hukumar Tarauni.
Da irin al'ummar da suka tallafa wa harkokin ilimi a ƙaramar hukumar Tarauni tsawon shekaru da suka gabata a baya, kuma daga zuwan sai ku naɗa masa wannan mukami.
To idan ka duba, ai Ma'an Nasiru Ja'oji ba shi da wani mukami na ƙaramar hukumar Tarauni da ya riƙe, wanda in ka duba tsohon ɗan majalisa da ya sauka, shi kwana-kwanan nan ma akwai gaisuwa ta mutuwa ta babban hadiminsa da aka yi rasuwa, saboda tsabagen rashin kyautata wa al'umma, mazaɓan mata a gare shi shiga, yaransa ne ma suka hana shi zuwa mazaɓar, wanda hakan ya sa na ƙasinsa ya fito a sararin Allahu ta'ala.
Da kuka san haka?
Abu ne ai na siyasa da ake yin shi a sarari, kowa yake gani. Da haka in ka duba, in dai har zaka samu irin wancan na ƙasin a can gurin, to ya kamata ka yaba wannan mutumin, shi da ba shi da kujerar komai kuma yake kewayawa a faɗin ƙaramar hukumar Tarauni, yake kai tallafi, yake kai taimako, taimakon sa ba inda bai je ba, taimakon sa ba inda bai je ba.
Wato yana yi ne dan ku zo ku dinga faɗa kenan.
Na garzo ganin dacewar hakan da kuma saƙon al'umma na zo in faɗa. Shi zai ce ga na shiga kuma ilimi ne.
Idan muka jingine wannan batu da Idris Manaja Tarauni yake yi, muka tsinduma cikin wutar rikicin cikin gidan da take tsaka da ci a tsakar gidan jam'iyyar APC jihar Kano. Usman Malauniya Gwammaja, mataimakin shugaban ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu, muka juyo a wajen wani taron da 'ya'yan ƙungiyar suka yi a wannan mako, na ci gaba da bayyana matsayarsu dangane da shugabancin da Honorable Abdullahi Abbas ke yi wa jam'iyyar ta APC a nan Kano. Wanda kuma jawabin nasa ke nuna da cewa har yanzu suna nan akan bakansu na ganin cewa sai yayi adabo daga kan waccan kujera.
A madadin ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu da muka yi kafa kafa muka tafi har Abuja, muka mika takardar wajen shugaban jam'iyya na ƙasa, wanda shugaban jam'iyya na ƙasa ya tsaya ya saurare mu, ya karɓi koke-kokenmu akan wannan abin da aka yi wa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi daidai. Kuma mun gaya masa da cewar jihar Kano ma idan mun dawo da yardar Allah.
Za mu tara shugabanci portfolio local government da bazaɓu gaba ɗaya na jihar Kano akan Abdullahi Abbas sai ya sauka shi ma. Kun amince da ya sauka? Kun amince da ya sauka? To ina so in tabbatarwa da al'ummar jihar Kano, APC kadangaren bakin tulu 'yan jam'iyya ne, 'yan demokradiyya ne, ba mu yadda a dinka yi wa jam'iyyar mu ta APC zagon ƙasa ba. Abdullahi Abbas ɗin nan ya zama mutum na biyu a jihar Kano wanda ya zama sanadin da jam'iyyar mu ta faɗi, har 'yan jam'iyyar mu da yawan su suka ji haushin wannan al'amari.
Da kalaman na Usman Muloniya gwagwarwa, bari shirin ya leƙa ƙananan hukumomin Bagwai da Shanunu, inda muka jiyo matashi Faisal Sani mai hula na yin kira ga ɗaukacin matasan yankin da su tashi haikan wajen dawo da wakilinsu na majalisar tarayya gida saboda gazawarsa, tare da maye gurbinsu da matashi mai jini a jika.
Lallai lallai ya kamata mu farka. Mun gaji da tura mota tana buɗe mu da hayaƙi. Tsohuwar mota ba ta aiki. A yanzu a wannan zamanin sabuwa ake so. Lallai lallai kujerar majalisar tarayya muna buƙatar matashi mai ilimi, ɗan gwagwarmaya, wanda zai bi lungu da saƙo wajen ganin ya kawo al'ummar mu ci gaba ta kowane fanni. Yau shekara aƙalla 30 da dawowa dimokuraɗiyya ta biyu, amma idan ka duba babu wani ci gaba da muka samu dangane da dawowa dimokuraɗiyya ta biyu. Akwai wani ɗan majalisa namu ma yana nan ya gama biye biye na shi, yanzu ya dawo bai da lafiya. Shi kansa yanzu buƙatar likita yake, amma hankoron kujerar yake. To yanzu irin wannan idan ka tura su su je su yi maka mai a majalisa? Lallai ina kira da ƙananan hukumar Bagwai da Shanono, bana mu tura matashi ɗan gwagwarmaya mai ilimi mai lafiya wanda zai je duk inda aiki yake a cikin Abuja, lungu da saƙo ya nemo matasan mu. Duk inda wani aiki yake na gini ko wani asibiti ko makaranta a wani organization ko ofis ɗin gwamnati, zai je ya jajirce domin ya ga ya kawo mana shi.
Daga can yankin ƙananan hukumomin Bagwai da Shanonon su Faisal Sani mai hula, bari shirin ya tsallaka zuwa ƙaramar hukumar Nasarawa, wajen taron rabon kayan aikin samar da tsaro ga jami'an sintiri a unguwar Hotoro. Har ma a yayin wannan taro ne muka jiyo ambasada Ibrahim Aboki na yin ƙarin haske dangane da wannan taro.
Mika gaisuwa ta musamman ga ainihin jajirtaccen ɗan majalisar tarayya Honorable Hassan Hussein, wanda kowa ya sani a Nasarawa ba a taɓa samun mutumin da a wata 2 ya mai da ƙauye city ba sai shi. Sannan a shekara 2 ya yi aikin da mai shekara 12 ma bai ba. Dalilin wannan muke cewa mun gode wa madugun ɗariƙar Kwankwasiya da ya kawo mana Hassan Nasarawa, domin da bai kawo shi ba da ba mu samu wannan nasarar ba. Sannan kuma zan yi amfani da wannan dama in gaya muku cewa dalilan wannan aikin shine ana cewa dan Abuja, to dan Abuja wani lokacin ya san Abuja, shi yasa ake sanin ina zai shiga ya fito ya nemo alfarmar da zai zo a yi mana aiki. To haka suna da amfani. A dalilin wannan akwai mutane kaman haka, akwai Honorable Hassan Hussein da zai samu kambu na yabo a wannan guri na political hero a Kano. Akwai Assistant Commissioner of Police Area Command zai samu shi ma kambu a wannan guri na ƙoƙari da suka yi na jajircewa na wannan duk maganar tsaron da ake fama da ita a wasu gurare, nan yana zama tarihi.
Jim kaɗan bayan kammala wannan jawabi na ambasada Ibrahim Aboki, muka je wakilin ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Nasarawa a wajen taron, wato Khalil Bala, na bayyana wasu ayyukan ci gaba da Honorable Hassan Shehu Usaini zai yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa a nan gaba.
Aka kaddamar da wannan kwamiti mai albarka, wato kwamiti na vigilante wanda aka yi masa lakabi da suna Hotoro Ina Mafita. Babu shakka wannan taro taro ne wanda ya samu halatta da manya-manyan mutane, manya-manyan shugabanni suka ba da gudunmawa, suka nuna ƙaunarsu da wannan kwamiti mai albarka da aka kaddamar a yau. A madadin shi zababben dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Nasarawa, Right Honorable Hassan Shehu Husaini, wanda ya zo na wakilce shi a wannan taro, ya tabbatar da cewa dukkanin wata gudunmawa da ake buƙata tun da kan kayan aiki da ake buƙata wanda za su taimaka wannan kwamiti, ya alƙawari zai samar da shi a wannan yanki na Hotoro mai albarka. Akwai buƙatar haske, musamman fitilu masu amfani da hasken rana, wanda ko shakka babu dama wannan abin da za mu ce faɗuwa ce wanda ta zo daidai da zama, domin a wannan shekara da muke ciki mai girma zaɓen dan majalisa ya samar mana da fitilu masu amfani da hasken rana akalla guda 100 100 a kowace mazaɓa da take faɗin karamar hukumar Nasarawa. Wannan mazaɓa ta Hotoro tana daga cikin mazaɓu da za su amfana da wannan fitilu masu amfani da hasken rana guda 100 a cikin wannan 'yan kwanaki masu albarka.
Daga wannan kalaman albishir da Khalid Bala ke yi wa al'ummar Nasarawa a madadin wakilinsu na tarayya, bari mu ɗauki kalaman yabo da Hajiya Raba Adam ke shigowa da su ga Honorable Adamu Ali Kibiya bisa irin yadda yake hidimta wa al'umma ba dare babu rana a cewar ta.
Yi yabo ga jagoran talakawa kuma wakilin Injiniya Abba Kabir Yusuf, Honorable Adamu Aliyu Kibiya. Hakika mai girma gwamna ka ajiye ƙwarya a gurbin da ya dace, domin kuwa Honorable Adamu Aliyu Kibiya mutum ne mai taimako da tausayin talakawa. A kwana-kwanan nan aguguwan alkhairin da ya kashi da kashi, ya ɗauki ɗawainiyar marasa lafiya suna asibitin Murtala suna karɓar magani, biyu daga cikin su ma da shan kashi aka yi musu. Sannan ya biya wa ɗalibai 'yan asalin jihar Kibiya kuɗin makaranta a KTY Wudil, ya biya wa wasu ɗaliban ma kuɗin Makaranta a Northwest, sannan ya rarraba tabarmi a masallatai kamsu salawat, sannan ya ɗauki ɗawainiyar marainiya wanda shine ya yi mata komai na kayan aurenta, wanda duk abin da ake buƙata na aure shine ya yi mata. Sannan ya ɗauki ɗawainiyar matasa, ya biya musu kuɗin aure, wasu sun rabauta da samun 300,000, wayansu sun rabauta da samun 200,000. Akwai wanda ya bawan Allah da ya ba kwano rufi har bandir biyu da katako da kusa da kuɗin rufin, komai da komai shine ya biya masa. Hakika da za a dinga samun irin su Adamu Aliyu Kibiya a cikin wannan gwamnatin, da talakan jihar Kano bai yi kuka ba. Duk wannan abin alkhairin yana biyowa ne ta hannun yaransa Honorable Saminu Rabi'u Mai Waya, Hausawa Ƙofar Gabas, Kibiya.
Hajiya Raba Adam na rufe bakinta ne a daidai lokacin da muka jiyo Hajiya Aisha 'yar amana na yaba gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa irin ɗimbin ayyukan da yake yi wa Kanawa lungu da saƙo a kowane lokaci ba tare da nuna gajiyawa ba.
Muna godiya da fatan alkhairi ga mai girma gwamna da abubuwan alkhairi da ike mana, da 'yan jama'iyya da ba 'yan jama'iyya ba, kowa nasa ne. Shi kuma kwamishina, yadda gwamna ya ba su amana su riƙe kowa da kowa da 'yan jama'iyya da kowa a cikin ofisoshinsu, wannan aiki yana yin sa. Ka daɗa riƙe mana shi mai girma gwamna, Allah ya saka da alkhairi. Haka kazalika ina miƙa godiyata ta musamman ga babanmu Daɗi Special Service na gidan gwamnati, babu abin da za mu ce da shi sai godiya. Mai girma gwamna, shi ma ka mai da shi a hannun dama a duba abin da ya kamata a daɗa ɗora shi, saboda wallahi tallahi babu abin da za a ce da shi sai godiya. Kwamishinoni duk wanda suka ɗora suna yi, mu dai wanda muke shiga muke fita a gurinsu 100% sun riƙe amana. Saboda haka mai girma gwamna, Allah i baka ikon riƙe wannan kujera, insha Allahu sai ka yi takwas.
Yabo kike akan ayyukan da ke ganin mai girma gwamna yana yi na daidai. A gefe guda 'yan uwanki mata na kukan cewa an maishe saniyar ware a gwamnati.
Gaskiya ba a maishe saniyar ware ba, duk wanda ka ji ya faɗi haka to kawai ɗan adawa ne.
Sai dai duk da irin wannan yabo da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ke sha ta bakin Hajiya Aisha 'yar amana, hakan bai hana Honorable Aminu Gurgu mai fulo ganin baikin gwamnatin Abba gida gidan ba. Wanda har ma ya ƙara da cewa kada ya sake jin mukarraban gwamnatin na haɗa irin ayyukan da Malam Ibrahim Shekarau ya yi wa al'ummar Kano da wanda suke yi a yanzu, duba da cewa ruwa ba su an kwando ba ne ba.
Ba a taɓa lalatacciyar gwamnati a wajen al'ummar jihar Kano wadda ta zo da gilli ta rusa dukiyar al'ummar jihar Kano irin wannan gwamnatin ta makafi da ba sa je ba sa gani ba. Yake suna wai ran a bawon ɗin yafar za a faɗaɗa titi daga nan zuwa Maltara. Alhaji, ka ga mana faɗaɗa titi, ni da ne gwamnatin Dr. Malam Ibrahim Shekarau na wuce sa'a wajen faɗaɗa titi. Wajen garatuti na wuce sa'a, taimakon ma'aikaci na wuce sa'a a jihar Kano. Je ka titin Rijiyar Zaki, yadda Dr. Malam Ibrahim Shekarau ya faɗaɗa shi, wanda yake tafiya a jaki hanyarsa daban, mai shanu hanyarsa daban, mai keke hanyarsa daban, na ƙasa hanyarsa daban, mai mota na unguwa hanyarsa daban. Kwa gaya mana faɗaɗa titi, watakil shugaban gwamnatin da ya tsuguna haifi gwamnatin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zai bani shaida, domin shine da Malam Ibrahim Shekarau ya gama bayan gwamnatin tarayya ta yi afurar ba ta amince cewar ya yi. Saboda haka aka danka wa shugaban gwamnatin makafi da ya tsuguna haife ta kuɗin da aka kammala wannan aiki. Titi ne na gwamnatin tarayya. Na wuce sa'a wajen wannan. Kuma wajen garatuti wani sun fitar da biliyan 6, Alhaji, da biliyan 6 da biliyan 16 da aka fitar na garatuti, haɗa mun zai baka biliyan 22. Ga biliyan 15 na kansiloli da ɗigo shida ko huɗu, haɗa mun zai baka biliyan 37.6. Daga sanda aka yi approval ya zuwa yanzu ba a iya biyan naira biliyan 15 ba. Amma ba na son ɗan kukuma ya rashin kunya. Saboda haka wanda nake so ya ba shaida ko ya ƙaryata Aminu Gurgu mai fulo, kwamishinan kuɗi yana aiki a wannan gwamnatin ta makafi, ko akan tajana, ko shi gwamnan da ya approval ya tabbatar da an iya biliyan 15.
Aminu Gurgu mai fulo, zakin hamayya daga jam'iyyar PDP jihar Kano kenan. Da wannan kuma bar shirin ya leƙa ƙaramar hukumar Kumbotso, inda ake tsaka da ɗauki ba daɗi irin na siyasa tsakanin 'ya'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya da abokan burminsu na tsagen APC Gandujiya. Har ma a wannan lokaci muka jiyo matashiya Sadiya Musa mai awara na bayyana takaicinta bisa yadda ta ce Honorable Barista Ismail Idris Ɗanbare ya watsa wa matan wannan karamar hukuma ƙasa a ido da sunan basu jari da kuma bayar da taki ga manoma ta hanyar ja musu rai ba tare da samun kosisin kwabo ba.
Mu matan ƙaramar hukumar Kumbotso, Barista Ismail, ka yaudare mu, ka ce wannan empowerment ɗin kaso 75 mu mata za ka bawa. Haka ka sa mu muka je muka tattaro mata, ka ɗan bare Challawa da sauran gurare, amma haka mata suka je babu abin da aka ba su. Saboda haka wannan empowerment ɗin naka ya tabbata na bogi ne, domin haka mata inda suka zo haka suka koma, ba kuɗi kuma ba kayan noma. Kaga Barista Ismail, mu fa an daina yaudaran mu a Kumbotso, domin shugaban jam'iyya ma na ƙaramar hukumar Kumbotso ka yaudare shi, ka je har gida ka ce za ka turo saƙo, ba saƙo ba ɗan saƙo. Mu a nan mazaɓar mu ta ɗan bare kimanin mutum uku, ka ce duk za su ga saƙo, ma shiru makatau. Kai a haka za ka yi taka siyasar? Saboda haka Honorable Abdullahi na Mama shi zai wakilci ƙaramar hukumar Kumbotso.
Sai dai bisa dukkanin alamu Sadiya Musa mai awara ta yi shuka a idan makwarwa. Kasancewar ɗan Na'u gidan shanu bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen zuwa da wannan martani.
Shi harkar Honorable Barista Ismail Idris Sani Ɗanbare harka ce wadda ta to kuma iya wannan muke son mu tabbatar wa da shi barista, iya wannan nasara ce. Yau daga lokacin da ka fito kai aikin alkhairi, abubuwan da waɗansu suka ga da yin sa a ƙaramar hukumar Kumbotso, musamman wannan ba da tallafin da ya ga mata kusan 200 da wani abu, aka zo aka ɗauki taki su ma aka ba wa manoma. Irin waɗannan abubuwan kaga ta tabbata kenan, wannan abin ya zama nasara. Kuma yanzu kai barista, abin da muke so mu tabbatar maka kawai sai dai mu jira lokaci 2027 za mu samu nasara da ƙarfin ikon Allah.
To kuma laifi ne dan ta fito ita ta nuna cewa saƙo bai zo musu ba ko wani abu makamancin haka, sai ya zama ta yi aibu?
Yau a matsayinta na wadda take suyar awar a gefen kwalta, da fitowa ta yi ita ma ta nuna kwalamarta akan a zo a taimake ta, mu a matsayin mu na makusanta barista sai mu bashi shawara a fito a yi.
To dama sai mutum ya nuna kwalama ko kwaɗayi kuke sawa a taimaka masa, ba wai taimakawa ake dan ya ci gaban rayuwarsa.
To ai ka san duk mutumin da ya fito ya nuna maki ne, to kaga shikenan, ai ba abu ne wanda zai jira rabo ya zo kansa ba, abu ne wanda sai ya fito ya nuna kwalamarsa. To da shawara za mu bashi a matsayin mu na makusantansa, mu ce a zo a yi empowerment na masu waken suya ko dan ita wadda take wannan suyar auren.
Da kalaman martanin na ɗan na Audu gidan shanu, bari mu karkare shirin da wasu saƙonni da Abba Malam Ɗanbare shigo da su. A madadin ɗaukacin ƙungiyoyin ci gaban unguwar Ɗanbare, musamman ma zuwa ga masu ganin baiken gwaninsa Honorable Ɗan Kawu, duk da irin ɗimbin ayyukan da yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotsan.
Muke amfani da wannan dama mu shaida wa maƙiya ci gaban ƙaramar hukumar Kumbotso. Duk adawar da kuke ba ɗan Kawu kuke adawa ba, kuna adawa ne da ci gaban ƙaramar hukumar Kumbotso. Domin ɗan Kawu ya gina asibitoci a mazaɓar Ɗanbare da mazaɓar Ɗan Maliki, kuma waɗannan asibitoci ya zuba musu gadaje da magunguna da sauran kayayyakin aikin asibiti. Sannan ya gina makaranta mai bene a unguwar Rimi, sannan ya saka taransifoma a tsamiyar Mariri, baya ga sola asibitin Mariri da kuma sola a mazaɓu daban-daban, baya ga empowerment da aka yi fiye da sau nawa a ƙaramar hukumar Kumbotso. Don haka lokaci ya yi da duk masu cewa ɗan Kawu ya ci amanar Madugu, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ku sani domin ranar Juma'an nan mota ɗaya suka hau da Madugu zuwa masallacin Juma'a. Haka zalika ɗan Kawu bai ci amanar mu Kwankwasawan Kumbotso ba, domin duk empowerment ɗin da ya mu yayiwa, kuma lokaci ya yi da za mu fara faɗar dukkan ayyukan da ɗan Kawu ya yi da ma waɗanda aka tallafawa, tunda abin ya zama haka. Abdullahi na Mama, ka sani mun ji saƙonka, kuma ka jira namu.
Abba Malam Ɗanbare daga jam'iyyar NNPP Kwankwasiya kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A madadin jagoran shirin Salisu Baffayo da kuma sauran 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu da kuma Ummu Suleiman Sagagi. Dukkanin ma ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.